Na farko muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa ga nasara da ya bamu. Babban nasara kuma ita ce yadda Allah ya sa muka ga ƙarshen gwamnatin Ganduje. Gwamnatin Ganduje da ta wuce ta yi abubuwa wanda suke wasu abubuwan an yi su ne da gayya ma, ba don komai ba sai don sun san cewa dama ba za su ci zaɓe ba. Suka yi abubuwa wanda suke kamar abubuwa da gayya don a ɓata jihar Kano, domin idan mun zo kafin mu gama yin abin da za mu yi lokaci ya ƙure. To amma alhamdulillahi Allah ya kawo mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙarƙashin jagorancin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Aka zo aka yi tsari wanda yake dama tafiyar Kwankwasiya tafiya ce mai tsari. Allah ya kawo mu da ƙarfin ikonsa muka zama muka shiga gwamnati. Kuma yanzu babban nasarorin da gwamnati ta samu shine ƙwato irin kadarori da aka mallaka wa wasu mutane na gwamnatin Ganduje da shi kansa. Irin ka ɗauki asibitin Hasiya Bayero, asibiti ne da dubban al'umma suke amfanarsa, amma lokaci guda aka ce wai an siyarwa da wani, shi ya je ya kwanta da iyalinsa a gida. Kaga duk al'ummar da suke amfana da wannan ba shi ne a gabansu ba, ba shi suke buƙata ba, ba su da buƙatar su taimaka wa al'umma. Dama manufa ce ta ƙashin kansu sai da kadarorin gwamnati su ɓata duk wasu abubuwa da shauransu.
To amma ana zargin ai kuma da kuka zo gwamnatin maimakon gyara ɓarna kuka yi, duba da rusau ɗin da kuka yi, akwai mutane da dama da yanzu sakamakon rusau ɗin sun shiga wani hali.
To ai kafin mu shiga zaɓe mun yi alkawarin cewa duk guraren da suke gurare ne na gwamnati. Mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya faɗa cewa duk guraren da suke gurare ne na gwamnati to za mu karɓo shi, za mu da shi hannun gwamnati. Kuma kyan ɗa ya cika alkawari, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin huɗuba ba sai ya ce babu addini ga wanda baya cika alkawari, babu addini ga wanda ba shi da amana. Amana al'umma muka karɓa cewa za mu karɓi musu dukiyoyinsu da gurarensu da aka siyar ba bisa ƙa'ida ba. Yau Allah ya kawo wa gwamnatin jihar Kano canji. Yau ko a jirgin sama kake wucewa ka san cewa jihar Kano Allah ya kawo mata ɗauki, ya kawo canji wanda yake kowa ina jin daɗi da wannan canjin da aka samu. Kalli yadda mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake gudanar da ayyukansa, ka san cewa an dasa ƙwarya ne a gurbinta. Abin da nake nufi a nan shine mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da aka zo ya zama gwamnan jihar Kano, tun daga ranar da ya zama gwamnan jihar Kano zuwa yanzu, ƙoƙarinsa ya za a yi jihar Kano ta ciyar da ta ci gaba, ya za a yi a samu ci gaba mai ɗorewa, mutane su yi walwala, kasuwanci su ya faɗaɗa. Saboda idan jama'a ba su manta ba cewar gwamnatin da ta wuce, gwamnatin Ganduje, sai da ta durƙusar da kasuwancin jihar Kano, saboda ni ɗan kasuwa ne.
To a yanzu ma ana ganin rusau ɗin da aka yi ya janyo durƙushewar kasuwanci.
Wannan rusau da aka yi babu abin da ya kawo sai gyara a kasuwanci. Saboda guraren daman da aka je aka gina gurare ne da aka gina su ba bisa ka'ida ba. Yanzu dan Allah mai hankali je ya kalli kasuwar Wambai. Ba fata ake ba, ibtila'i yana iya faruwa, Allah ya kiyaye, irin na gobara ko wani abu. Yanzu idan irin wannan ta faru, ta yaya kake gani za a iya amfani da wannan damar wajen kashe wutar? Ta wace hanya za a bi? An je an tsatsaga layuka, an yi abubuwa wanda suke ba abubuwa ne da za su ciyar da kasuwar gaba ba. Kuma wayannan rumfunan duk da aka yi, ga 'yan kasuwa nan, muna tare da 'yan kasuwa, za su gaya ma cewa a nuna ma wani ɗan kasuwa guda ɗaya da yake da wayannan rumfunan, za ka ga babu. Ni ɗan kasuwa ne.
Ana zargin gwamnatin ta kuma kamar ta zama kura da shan bugu, waɗanda suka wahala daban kuma waɗanda suke samun mukami daban.
A'a, ba haka yake ba. Ai wannan gwamnati, kamar yadda nake gaya ma, ba wahala take dubawa ba. Abin da take dubawa wanda ya dace ya riƙe nan. Kamar misali, ɗauko shugaban hukumar kwashe shara da aka kawo. Kaga tun kafin kwashe sharas ya fara aikin da kansa. Ita gwamnatin Kwankwasiyya tana duba dacewa ne, waye zai iya riƙe min guri kaza. Yanzu ni misali, kaga na yi wahala a Kwankwasiyya, to ba wahala ta nake dubawa ba. Sai mai girma gwamna yanzu ya ce, zo Abdulbasi, riƙe min nan gurin. Kamar misali, shiga zo ga wani kwamiti da za mu yaƙi da wannan bara da tallace-tallacen yara. Kaga ai akan system ɗin nake.
Kuma babu abin da zai sa zan iya. Tana dubawa ne, ba wai wahala kowa, gwamnati faɗi ne da ita. Insha Allah gwamnan jihar Kano sai ya faranta duk al'ummar jihar Kano da suka fito kwansu da kwarkwata suka zaɓe shi.
Yanzu haka malaman makaranta ana ta ƙoƙari ko kuma suna ƙorafi. Maimakon tunda gwamnatin Ganduje tana dab da ƙarewa ta ɗauke su, to kuma tunda ana so a ba matasa aikin yi ne, sai a duba yiwuwar me za a yi maimakon a daƙile su. Me za ka ce?
Ai kamar abin da na gaya maka, gwamnati tana da tsari. An zo an ɗebi jama'a, an ɗebi ma'aikata, wani ma bai san menene aikin ba. An zo an ɗauke shi an ce zo saboda ka yi mana wahala a jam'iyyar mu, saboda haka zo ka riƙe na. Shi yasa zaka ga ana samun matsaltsalu a makarantu. Yanzu mai girma gwamna yana nan yana tsari na gyara makarantun firamare da su kansu malaman. Za a yi tsari wanda yake malamai za su ji daɗi, ɗalibai za su ji daɗi. Ka duba wannan magana CRC ɗin nan, harkar ciyar da ɗalibai da gyaran makarantu da shauransu. Wannan jama'a su kwantar da hankalinsu, kuma ina musu albishir, musamman masu shirin jarrabawa ta NECO da WAEC. Gwamnati tana nan ita ma tana shirye-shiryenta domin ta ga ta faranta wa al'umma, ta taimake su akan wannan tsari na karatu. Dama mu tsarinmu na Kwankwasiya ai tsari ne na ilimi. Idan kana so yanzu zamani ya zo, in kana so ka yaƙi al'umma ba sai ka yi amfani da makami ba. Kana durƙushe karatunta, wallahi ka gama karya al'umma. Kana durƙushe mata hanyar iliminta, ka yaƙe ta, ba sai ka yi wani ɗau bindiga ko ka yaƙi al'umma. A'a, kana gurgunta karatunta shikenan. Yanzu ka duba yadda mai girma gwamna ya haskaka jihar Kano. Ya yi alkawarin cewa a cikin kwana 100nsa zai yi gyaran, zai haskaka jihar Kano, kuma gashi ya yi. Wannan ya tabbatar da cewa insha Allahu har mai girma gwamna ya gama gwamnatinsa ba zai saba wa al'umma alkawarin da ya ɗaukar musu ba. Duk inda ka shiga a faɗin jihar Kano zaka ga yanzu haske ne gashi nan, alhamdulillah, babu abin da za a ci da mai girma gwamna sai dai Allah ya saka mar da alheri ya kuma ƙare mar jagoranci. Wannan haskaka jihar Kano da aka yi shi ya kawo mana ƙarshen ƙwacen waya, shi ya kawo mana ƙarshen fashi, mutum itare ka izare ma makami ya karɓa abinka, kuma shi ya kawo ƙarshen kana zaune a gidanka a ƙwanƙwasa a yi maka sata. Saboda inda da haske a jihar Kano kamar yadda yanzu ake gani, inda waccan gwamnatin ta baya ta haskaka jihar Kano, to da duk ba za a samu irin wannan matsalolin ba.
Honorable Abdulbasit, me ya saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ina gaya wa al'umma, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mai girma gwamna yanda aka zaɓe shi, alƙawuran da ya yi alhamdulillahi sun fara cika. Kuma matasan jihar Kano su sani mai girma gwamna yana sane da su, kuma akwai shirye-shirye na musamman da aka yi na matasa. Da ikon Allah duk matasan da suke jihar Kano za su yi farin ciki, za su ji daɗi da zuwan wannan gwamnati ta mai girma Injiniya Abba Kabir.